Su da kuma ci gaban harkokin zamani, abin da ya shafi fannin noma da kuma ƙere-ƙere na ci gaban zamani. Za mu riƙa kawo muku bidiyoyi a kai. Ku hanzarta wannan channel ɗin, ku shiga ku yi like, ku yi subscribe, kuma ku danna alamar ƙararrawa domin mun sa bidiyo tukun a sanar da ku. Assalamu alaikum.
Wannan alama ce daga cikin alamomin tashin kiyama. Manzo Allah ya bayyana ce la taqumu sa'atu hatta yakthura al-harj. Kiyama ba za ta tsaya ba sai al-harju ya yawaita. Sai sahabbai suka ce wa mal harju ya rasulullah, menene al-harj ya manzo Allah? Sai manzo Allah yake cewa al-qatlul qatl, kisa kisa, wato farar yawan kisa alama ce ta cikin alamomin tashin kiyama.
Ya gan yarinya tana zuwa karatu, zakakura ce, shi ya bugu ma miji, miji na irin ya cin rani ke ai baka sani ba, makarantar da ake ana neman matanka, matanka tana fitowa da hijabi, ashe dan shiya ne.
Da zai sana'ar je zauna. Waye ya ce kawai dan mutum ya zama makaho Allah ya ƙwace dukkan baiwa da ya kamata ya baiwa mutane, shi an ƙwace daga wajensa? Ni na ga makaho da ido na wanda ke head of department ne a orthopedic hospital a Kano, shine head of department na physiotherapy. Makaho ne, ba yayi karatu ba kenan? To da bai karatu ba sai tsaya bakin danja ba. Na ji wani malami ya ce wahabiyawa ba a sha wahabiyawa ko aqidar wahabiyanci wai ba a shayar da ita ba da ruwan sama sai da jinin musulmi. Ya ce duk tarihin duniya an san wannan. Wai wahabiyawa sun yanka sharifai, wato jikokin annabi ɗaya ɗaya har mutum 500. Duk wanda aka san yana alburda, duk wanda aka san yana da la'ilu, to sai ya tafi lahira. Kuma sannan a ce masa mushriki, a ce masa arne. Wannan magana ce kawai mutum ya yi ta akan titi wadda babu wani bincike na ilimi da zai gaskata ta. Kaga yawanci sufaye zaka ji suna zage Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab. To shi kuma idan kana son ka zage mutum, ɗayan biyu ne, ko dai ya wuce ko kuma yanzu yana da rai. In yana da rai, nemo maganganunsa da suka hukunta ka zage shi ko ka kafirta shi ko ka ce arne ne. In kuma ya wuce, nemo littattafansa su ba da shaidar akan cewa mutumin banza ne ko mutumin kirki ne. Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab an haife shi hijirar annabi na shekara 1115. Ya bar duniya hijira na shekara 1206. Ya rayu a wurin da ake kira Aljaziratul Arabiya, a garin Uyaina aka haife shi, kusa da garin Riyadh. Tsakanin Uyaina da Riyadh bai fi kilomita 80 ba. Yayi karatu a Makka, yayi karatu a Madina, ya je Iraki, ya zo yayi jihadi, ya kafa daular musulunci, yayi wallafe wallafe, aka yi rubutu game da shi, masoya suka yi, makiya suka yi, tura mulkin mallaka ma suka yi. To lokacin da ka tashi, ga rubutun shi na hannunsa, ga wanda almajiransa da suka kwankwaɗi iliminsa suka yi a kan shi, ga kuma wanda turawan mulkin mallaka suka yi, ga kuma wanda suke masu adawa da shi mabiya ɗariƙun sufaye suka yi, sai kake son ka san shi wane ne. Ta wace hanya za ka san shi wane ne? Ta hanyar abin da ya rubuta da hannunsa ko wanda aka rubuta a madadinsa? Na hannunsa ne, abin da ya jawo wa kansa sai a masa hukunci da shi.
Wannan ya zama kwanta, tsoma kanka, tsoma kanka, tsoma kanka, ayu kire, tsoma kanka, tsoma kanka.